Akwai bambanci tsakaninmu da sauran da ke cewa kansu Ahlus Sunna, masu aiki da Ƙur'ani da hadisi. Mu muna cewa mu ma Ahlus Sunna ne, masu aiki da Ƙur'ani da hadisi, amma mu muna ƙara da cewa a bisa fahimtar salaf, a bisa fahimtar malaman farko. Wato ba mu da wani ra'ayi, ba mu da wata fassara, ba mu da wani tsari namu na kanmu, sai abin da waɗannan malamai suka ainihin tsara waɗanda suka gabata. To don haka sai suka samar da ilmomi su waɗannan malamai na farko, waɗanda matuƙar kana so ka tafi akan wannan tafarki sai ka zauna ka yi, waɗanda waɗannan ilmomin su ne za su gina ka don ka zama kana shirye da iya shirin kowace irin ta kwana ta zo maka a ko'ina ka samu kanka, a kowane zamani ka samu kanka. Amma sauran da ke cewa kansu Ahlus Sunna kaɗai, suna aiki da Ƙur'ani da hadisi, ba sa nuna cewa suna bin fassarar malaman farko. Gaskiya saboda Allah, ba ka samun su da ire-iren waɗannan ɗabi'u.